Rahim. Ruwan dafa kai, kashi na 11. Ki yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Kawai dai kin san irin mutanen nan ne, idan suka ga an ɗan sakar musu sai su nemi su Farida, maman ta yi saurin katse ta. Ina mai gargaɗinki akan kada in ji kada in gani. Wallahi kada in ji kada in gani akan zaman yarinyar nan. Ko kin manta da sharaɗi na ne? Ba ke kika ce kin ji kin gani ba? To ki kiyaye ni wallahi. Ki yi haƙuri. Ta sake maimaitawa. Sai da mama ta yi mata barazana ta nuna mata da gaske take za ta mayar da yarinyar gida idan har bata shiga hankalinta ba. Sannan suka yi sallama ta kashe wayar. Ki kai kayan ki can ɗakin, shine ɗakin ki. Ta ce da ita bayan ta gama wayar da mama ta fito. To, kawai ta faɗa tare da nufar ɗakin da ‘yan ledar ta Viva. Idan kin ajiye ki zo, ta sake cewa. To, yarinyar ta sake ba ta amsa. Tana ajiye kayan ta dawo inda take. Ta nemi gefen ta ƙasan kujera ta zauna. Gani, ta faɗa cike da ladabi da biyayya. Ya ma sunanki? Ta tambaya bayan maman ta riga ta faɗa mata fitintini. Sunana Abu. Yarinyar ta faɗa kanta a ƙasa. Me? Ta ce da ita tare da taɓa baki. Abu. Yarinyar ta ƙara nanatawa. A nan gidan ne za ki dinga ambato min wannan sunan? Ko kuwa kina nufin biki san sunanki na gaskiya ba ko kuwa me? Ta faɗa cike da isa da nuna iko. A'a, na sani sunana Zainab, da Abin dai kowa yake kirana shi ya isa. Ba za a dinga amfani da wannan abin a gidana ba. Me wani Abu? Sunanki Zainab, kina ji na? Kada in sake jin wannan abin. To Hajiya. Sannan ta shiga zayyano mata abubuwan da za ta dinga yi. Ta kuma kiyaye shiga harkar mijinta tunda ba shi ta zo yi wa aiki ba. Ta sha dokoki kam da sharuɗa kala-kala. Ko da ya dawo ganin yarinya ta zage tana ta goge-goge tana faman aiki. Ba ƙaƙƙautawa. Inda ka san inji ta sha hijabi. Wannan kuma aka samo kenan. Abin da kawai ya faɗa a ran shi kenan tare da girgiza kai. Sanda zuwa, ina wuni? Ta faɗa tare da zubewa a ƙasa idanuwanta na kallon ƙasa. Sannin ki dai. Kawai shine abin da ya faɗa ya yi hanyar sama, ita kuma ta ci gaba da abin da take. Waccan kuma fa, ko ita ce yarinyar? Ya tambaye ta bayan ya shiga ɗakin. Eh, ita ce. Wata ‘yar ƙauye mama ta samo min, ga ta nan dai. Ko kai baka ga kalarta ba ne? To dama ba irin su kike so ba? Gashi aikin samu burinki ya cika ko? Ya ƙarasa zancen yana mai cire kayansa don shirin wanka. To ga ta nan dai kuwa. Kuma wai an yi yarjejeniya da iyayenta za ta ci gaba da karatun Islamiyya. Banda boko? Ya katse ta cike da tsokanarta. Oh, to madalla. Hostel ma aka kawo ta kenan, ba ma aiki ta zo yi ba. Hakan wai fa ta gama makarantar. Wannan ɗin? Ya ce don ya yi mamaki yadda ya ganta ƙarama. Haka yaran zamani suke gama karatu da wuri? Lallai. Ya faɗa a ransa kawai tare da juyawa don shiga wanka. Baka tambayi sunanta ba to. Ta katse shi. Ikon Allah, to ya sunanta? Ya ce da har ba zai tambaya ba, sai kawai ya ji tsoron kada ya ce ba ruwan shi da sanin sunanta gimbiyar ta fusata. Sai ta kyalkyale da wata muguwar dariya. Wai Abu, dan Allah ji wani suna. To me na dariyar? Abin ne biki taɓa ji ba ko me? Dama ba kin ce daga ƙauye take ba? To me na mamaki kuma? Ana ce mata wannan sunan ba dai a nan gidan ba. Idan ta koma can ta dinga amfani da shi, ba a gidana ba. Oh, gimbiya uwar mulki. Suna yarinyar ma sai an canja mata kenan? Ba ta da iko tun da gidanki ta zo? Allah ya yafe miki. Kawai ya faɗa yana murmushi ya shige wasa wanka. Yau kimanin sati 2 da zuwan Abu, amma duk ta bi ta gaji saboda rashin sabo. Ga mugun tsoron faɗan Farida da take ji. Kuma duk abubuwan da take gani a gidan baƙi ne, bata san su ba ita kam. Kuma Faridan ba ta iya nuna wa mutum abu a hankali yadda zai iya ganewa, komai yarinya ta yi sai ta mata masifa tana hantararta. Nan da nan ta kyare ta sau da yawa har da zagi. Ita gashi babu damar guduwa, tana tsoron kada ta ɓata tunda bata san kowa ba. Sai dai ta yi ta kuka a ɗaki. Haƙuri kawai take idan ta tuno da irin kalaman mahaifiyarta a gare ta, da kuma irin halin da ta baro gidansu, kuɗin da mama ta ce za a dinga kai wa iyayenta. Shi ne ma babban dalilin da ya sa ta amince da aikin, ita kuma Farida tana neman ta lalata mata komai.
Faridan ita ma babu abin da yake bata mamaki game da yarinyar kamar saurin basirarta. Dan idan ta nuna mata abu sau ɗaya shi kenan kuma ta cafe. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, musamman ɓangaren girki. Da fari ta raina ta tasu ta ba za ta iya komai ba, sai ta ga ashe ƙarshe ce. Sai dai irin na 'yan zamanin nan da bata sani ba, amma duk wasu girke-girke na gargajiya ta iya, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ka ɗanɗana ka ji. Ya yi mugun daɗi. Wannan ai ba Gloria ce ta yi ba ko? Ka manta irin gwagwarmayar da aka sha da kai? Ka dage sai irin wannan kake so? Kuma gashi an kawo ta amma har yanzu ka ƙi kwantar da hankalinka ka saki jikinka? Tana ta faman tursasa shi ne akan sai ya ci girkin Abu bayan ya dawo ya tadda ita tana kwasar girkin. Shinkafa da miya ce. Ke ma kin san ba zan iya ci ba ai, sai dai ko nan gaba, dan na ga yarinyar tana da ɗan tsafta babu laifi. Ni dai ina ganin ikon Allah, kai da ka dage ka ce sai an kawo musulma mai tsarki mai sallah, ita ma gashi an kawo mai saka hijabi kullum. Ya kamata dai a ce kana cin girkinta. Ka ɗanɗana ka ji wallahi ta iya, ni ma da fara raina ta ne. Ba ƙazanta kamar yadda kake ta faɗa akan Gloria, wannan fa musulma ce ‘yar uwarka. Ya faɗa tare da kai wata lomar, ba fa zan iya ci ba. Ban yarda da tsaftar ta ba ita ma. Ya faɗa tare da shigewa ciki. Kanka ake ji. Mutum kawai ya sa wa ransa masifa kamar shi ya fi kowa tsafta a duniya? Bai san wani abin da yake ba haushi yake bani? Na'am, gani. Cewar Abu, wadda ta zo wucewa ta ji ta tana magana ita kaɗai. To ba da ke nake ba. Shi ne kawai ansa da ta bata ba tare da ta ma kalle ta ba. Tabbas, ba wannan ba ne karo na farko da take jinta tana irin waɗannan kalaman akan mijinta. Sai ita kuma take ganin tunda ta zo fa bawan Allah nan, bata taɓa gani ya musguna wa matarsa ba. Sai dai ko idan ba a gabanta ba. Ko da yake ma, ke ina ruwanki ne, me na shishigi da ƙwala kai a faranti? Zancen da take nan a ranta. Kawai sai ta shiga harkarta ta ci gaba da aiki. Kina ji na? Da fatan kin nema a Abu Islamiyyan nan. Takanas mamanta ta kira take tambaya bayan sun gaisa. Takanas mama ta kira ta take tambayar ta bayan sun gaisa. Ni wallahi na sha'afa mama, amma in sha. Farida, me yasa wai a koda yaushe kike son nuna min ban isa da ke ba ne? Sau nawa kike so in yi maganan nan? Wato kin fi so dai in yi ta nana ta zance ɗaya ko? Ke dai kanki kika sani a rayuwar nan? Tunda an biya miki buƙata shikenan kowa ma ya ƙarata ko? To wallahi idan biki gaggawa aiwatar da abin da nace ba sai kin ga ɓacin raina. Wallahi mama mantawa ne, ki yi haƙuri ki dinga min uz. Hello? Hello? Tana duba wayar sai ta ga ashe maman ta jima da kashe wayar. Tabbas ran mama ko ya kai ƙololuwar ɓaci. Mama kenan. Mama da saka abu a rai. Yanzu me abin jin haushi ne ita akan ban samar wa mai aiki makaranta ba. Ita fa haka take, ta yi ta fifita wasu akan 'ya'yanta. Inda take maganar kamar wata susutacciya. Bayan layinsa akwai wata Islamiyya, za ta tura yarinyar. Ba dai ta saka ta ba shikenan a zauna lafiya? Tana magana ne tana kwalawa Abi kira. Tunda ta tashi yau take jin ta ba daidai ba, ciwon ciki, ciwon baya, mara, ko ina ciwo yake mata. To ko dai haihuwar ce. Ta tambayi kanta amma dai da ɗan sauran kwanaki ai. Ko da yake dama an ce ana irin haka ai. Tun tana iya daurewa har ta ji abin ya fara fin ƙarfinta lallai. Haihuwar ce babu tantama, don bata taɓa jin irin wannan ciwon ba tun da take. Gashi Yusuf baya nan, wayarta ta ɗauka bugu ɗaya ya ɗauka. Don Allah ka dawo mu tafi asibiti, am in labor. Ta faɗa cikin wata murya mai ɗauke da wahala. Kyalkyalewa ya yi da dariya. Wa ɗin? Kin san abin da nake yi kuwa yanzu? Tab, da kin sani ma da biki kirawo ba kuwa. Dan sai na gama zan dawo. Wato sai kike in zo mu yi drama irin ta ranar nan ko? Ya yi maganar ba tare da tunanin cewa abin da take faɗa gaskiya ba ne. Wallahi ba da wasa nake maka ba, don Allah ka zo. Kar in haihu a gida ko in mutu. Ta sake maimaitawa. Na fa san halin ki sarai. So kike kawai in zo mu yi nishaɗi, kin sha waɗannan abubuwan naki, wato kayan mata. Ki rikice shine zaki hana ni sakat? Ni kuwa abin da nake yanzu ya caja min kai. Kar ki wani damu, I know you are missing me. I love you more. Take care. Ya yi magana yana jefa mata kiss daga ƙarshe. Sai kuma ya kashe wayar ya saka ta a silent ya shiga harkarsa. Wai ni za ta yi wa wayo. Na san salo-salo iri-iri na yaudarar ki biya. Ya faɗa a fili cike da jin daɗi. Don wannan karan ba za ta samu abin da take so ba.
Tunda sai tana son abu take lallaɓa shi, ya san so kawai take ya koma su yi soyayya. Kiransa ta ci gaba da yi amma baya ɗauka. Kuka ta sa ta ci gaba da shan azaba. Kai kenan da ranar nan na ɗan yi mishi wasa, yau ma sai zata wasa nake yi. To ma kullum aka ce masa ana wasan? Idan na mutu ai shi kenan. Ji ta yi wani abun fa ba mai ƙarewa ba ne ba. Sai ta fara ihu kamar bata iya salati ko addu'a ba. A rikice kuwa Abu ta hayo saman don dubawa ko lafiya. Ganin halin da Farida take ciki ne yasa ita ma ta rikice. Ta san haihuwa ce tunda ta taɓa gani an yi. Rasa me za ta yi ta taimaka mata ta yi tunda duk ta fita hayyacinta. Yadda ta ga tana ta shan wahala tana faman ihu tana kuka ne yasa ta fashewa da kuka. Dan irin mutanen nan ne masu saurin kuka da jin tausayi. In ban da sannu babu abin da take jera mata. Miƙo min wayata. Ta faɗa da ƙyar don ta daɗe da shemewa a ƙasa. Shi ta sake kira da niyyar idan bai ɗauka ba ko ya ci gaba da raina mata hankali to za ta kira mama. Don ta ga wannan dai ba ciwo ba ne da za ta iya jurewa. Ringin ɗaya kuwa ya ɗauka. Yanzun nan zan taho. Wani yau Juliet kika zama ne? Lallai kin ɗau caji. Ka zo zan mutu. Ta katse shi cikin kuka. Kasa ƙarasawa ta yi, sakamakon wata sabuwar azabar da ta ziyarce ta. Da yadda waya Abu ta ɗauka. Anti ce za ta haihu, tana nan tana shan wahala. Wallahi tana cikin wani hali, ni ban san me zan yi mata ba. Ta faɗa cikin kuka. Ai bai ƙarasa ji ba ya kashe waya a rikice ya bar ofis ɗin. Nan da nan kuwa ya kamo hanya yana ta addu'a da fatan komai ya kasance lafiya. Dan idan wani abu ya faru da ita ko ɗan da ke jikinta to dole yana da laifi. Bai wani daɗe a hanya ba kuwa ya ƙaraso don babu hold up. Ko da ya zo ya ga halin da take ciki ne sai ya sa zuciyar shi karaya. Tabbas haihuwar ce gashi nan ta ji jiki. Ga Abu a gefe ba abin da take sai kuka tana mata sannu. Ɗauko ta kawai ya sa ta a mota sai asibiti. Allah ya sauke ta lafiya dai. Don wannan haihuwar da wahala, Allah dai ya kawo ta da sauƙi. Cewar Abu da aka bari jiran gida. Duk ta kasa tsaye ta kasa zaune, sai faman sintiri take yi. Tabbas Farida ta sha wahala matuƙa, don ta daɗe tana lebo har an fara tunanin ko CS za a yi mata. Sai Allah ya taƙaita ta haifo ɗan kyakkyawan yaronta. Ban san dai waye ba a cikinsu tukunna, domin kuwa in dai kyau ne daga ita har Yusuf ɗin babu baya. Yusuf kuwa yana waje an hana shi shiga, hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. In banda jero addu'o'i babu abin da ya duƙufa yana yi. Ganin an shafa awoyi kusan nawa ana abu ɗaya, lallai abin nan, wato haihuwar, ya shallake hankalinsa, ya zarce tunaninsa. Da ya yi zaton da an shiga da ita za a ce mishi ta haihu, amma gashi awanni kusan nawa shiru. Gashi ya ma kasa sanar da kowa. Da ya yi tunanin kiran mama ko Hajiya, sai kuma ya tuna halin da za su shiga. Don ya san duk macen da ta ji labarin ‘yar uwarta tana lebo, wani hali take shiga na rashin kwanciyar hankali. Yana cikin wannan yanayin ne likitan ya zo mishi da albishir na cewar Faridan ta sauka lafiya, kuma an samu ɗa namiji. Farin cikin da ya riske shi ne ya sa ya tafi sujjada babu shiri, cike da godiya Allah kuwa. Murna da ya dinga yi a lokacin ba za ta faɗi ba, don abin da ya daɗe yana fata ne ya samu. Allah ya raba Farida lafiya, Farida da ɗan nata. Babu wani ɓata lokaci aka ce ya shiga ganinsu, kasancewar dukkaninsu na cikin ƙoshin lafiya. Sai da ya shiga ya gansu tukun hankalinsa ya ƙara kwanciya. Sannan ya samu damar kiran Hajiya da su mama da Bash, duk ya sanar musu da labari mai daɗi. Kafin ku ce mene wannan kuwa, kowa ya fara garzayowa. Gida mama ta ce ya koma don kwaso musu kaya, duk da dai ba wani zama za su yi ba, tunda Allah ya sa lafiya ta haihu. Da Abu ya fara cin karo, riƙe da Ƙur'ani alamun ta daɗe tana karatu. Tun daga abin sallah nan ma ya hanga. Bai san tun da suka fita take abu guda ba, ta duƙufa tana ta yi mata addu'o'i akan Allah ya raba ta lafiya. Domin yadda ta ganta a ɗazun nan ta tsorata sosai. Ya antin? Ta tambaya cike da damuwa. Bayan ta amsa sallamar tashi, ganin murmushin da Yusuf ya saki ne ya sa zuciyarta ɗan nutsuwa. Tana nan ƙalau, an samu ɗa namiji. Abin da kawai ya faɗa tare da ƙarasawa saman cikin ɗan sassarfa. Alhamdulillahi, Allah na gode maka. Ta faɗa tare da ci gaba da jin daɗi. Shi kenan yanzu kullum za ta kasance da su, za ta kasance da yaron. Shi kenan yanzu kullum za ta kasance tare da yaron. Tunda ta san duka ragamar kula da shi hannunta za ta dawo. Yadda ta fuskanci uwar ɗakin nata ba ta son aiki ko da wasa. Wayyo daɗi. Ai ko dan yaron nan za ta ma daina tunanin tafiya. Ta san zai dinga ɗebe mata kewa.
Jikinta ne ya yi sanyi kuma, tunowa da halin da uwar ɗakin nata ke ciki. Har ta zo kuma ta ce bata san zance ba, ma'ana dai ta ce babu mai taɓa mata ɗa don za ta aikata. Ko da Yusuf ya ƙarasa ɗakin Farida don kwaso kaya, rasa ta inda zai fara maye. Don kuwa babu abin da ta haɗa, babu wani shiri, bayan babu yanda bai yi da ita ba akan ta haɗa kayanta yadda kowace mace take haɗawa idan haihuwa ta kusa saboda gudun mantuwa da sauransu. Mama ma sai da ta tambaye ta ranar nan ko ta haɗa, ta ce za dai ta haɗa, ashe kuwa ba ta haɗa ɗin ba. Waɗanda idanuwansa suka hango su kawai ya ɗauko, ita ma ya zaɓo mata. Abu na cikin 'yan tunane-tunanenta ta ga Yusuf ya sake sakowa da 'yar jaka. Wannan karan ma fuskarsa cike da jin daɗi da fara'a. Ya zo zai wuce ta ya fice kamar ta tambaye shi yaushe za su dawo. To ko ta roƙi a tafi da ita ta gano yaron ne, don ta ƙagu. Amma kafin ta gama shawara da zuciyarta har maganar ta fito. Amma kafin ta gama shawara da zuciyarta har maganar ta fito, tuni ya fice. Lallai mutumin nan yana ji da matarsa. Ji yadda yake ɗaukan ta ɗazun duk ya bi ya rikice. Oh ni Allah sarki, ta ji sa'ar miji, ta ji daɗinta. Ta faɗa a fili tare da shiga harkarta don soyayyarsa ga matarsa ba abin da ya shafe ta ba ne. Sai da Farida ta kwana a asibitin sannan suka yo gida da hantsi. Duk ta bi ta wani nutsu, kai ba ka ce ita ba. Ta ji a jikinta ba ƙarya. Don ba ta ma yi tunanin za ta kawo yanzu ba. Tana asibiti Anti Rashida ta zo, da haka tare suka dawo gidan babu ɓata lokaci kuwa ta fara bata kulawa irin wadda ta kamata. Ba ita kaɗai ba har da jaririn. Don Abu sai ta zama 'yar kallo ma, sai dai abin da ba a rasa ba. Dan Anti Rashidan irin matan nan ne masu hidima da son aiki, irin marasa jikin nan. Lura da son yin harkar jariri da Abu take yi ne yasa Anti Rashidan take ba ta riƙon shi lokaci zuwa lokaci. Gudun masifar ita Farida. To kuma abin mamaki sai ta ga akan yaron dai, Faridan bata wani ɗaga hankali ba, don Abu ta ɗauke shi. Hasali in dai ba wai nono za ta ba shi ba, to bata fiye ɗaukansa ba, tunda kullum yana wajen antin. Abokan labari, ga madam ɗinmu dai ta haihu, an sauka lafiya. Ɗaya bayan ɗaya ina jiran ku ku kawo gudunmawa. Ba na buƙatar kaya, wannan kuɗaɗen su za a ɗauko a tattara ku haɗo ku haɗo ku bani, ni da kaina zan je in kai mata. Ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar a manta, har kullum har ko da yaushe ina mai roƙonku da a taya mu sharing a kuma yi like, sannan bayyanawar ra'ayoyinku a cikin comment section akan labarin shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shirye a kan lokaci da kuma zaɓo muku ƙayatattun labarai masu cike da ɗimbin darasi, faɗakarwa da tunatarwa. In Allah ya yarda, iyakar ƙoƙarina zan ke ganin na samo littattafai masu ma'ana domin ɗora muku a wannan tasha tamu ta Abokiyar Labari mai albarka. Ta yanda duk tsayi ko gajartar labari ba za mu yi asarar lokaci ba. Za mu amfana matuƙa daga abin da muka karanta ko kuma kuka saurara. Na bar ku lafiya, ku kasance cikin farin ciki. Abokiyar Labari a bar ɗebe muku kewa.